Hausawa suka ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Duk abin da ya faru da wani idan bai zamo aya da izina a gare ka ba, to lallai kai ma in baka bi a hankali ba zai iya faruwa da kai. Waɗannan mutanen, musamman 'yan yankin arewa waɗanda suka zo da ƙudurin a sa wa mutane haraji, a ƙaƙaba musu haraji, su ɗin wannan mutanen su ne waɗanda muke adawar siyasa da su, su ne muke rigimar siyasa da su, su ne muke faɗan siyasa da su, su ne har kullum muke jan hankalin mutane a kansu. Ku farga, ku buɗe idanunku, ku fahimci su waye su, masu ƙaunar ku ne ko masu ƙin ku ne. Ba ma adawa da su don sun kasance 'yan jam'iyyar adawa, a'a, muna adawa da su ne saboda mummunan halin su da munanan ɗabi'unsu da yanda suka shahara wajen ƙin taimaka mutane da kuma kawo abin da zai cizguna mutane. Duba da yanayi da ake ciki na rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa, da baƙin talauci da yunwa da abinci da ya gagari mutane, duk wanda ka ba kuɗi abinci kawai, abinci kawai, abinci kawai. Kuma wannan gwamnatin ita ta zo da wannan sharrin, ita ta zo da wannan bala'in, amma wai ita take kallon talaka take so ta sa masa wani haraji da zai riƙa biya. Magi, kaman magi idan ka siya sai an ɗaukan ma haraji. Duk abin da ka motsa sai ka ba da haraji. Kai wallahi idan aka sa harajin nan, babu wani gwamna a yankin arewa da zai iya biyan mutanen da suke masa aiki, ma'ana ma'aikatansa, kuɗin salari. Babu shi duk yankin arewa. Amma haka suke so kuma wai da mutanenmu musulmai 'yan yankinmu waɗanda suke zazzara ido, suke fiffirgicewa, suke wani fiffitsarewa, suna nuna cewa su ne masu gaskiya, su ne masu taimakon mutane. Wai amma haka su suke tunanin cewa za su zo su nemi ƙuri'an mutane 2027 a matsayin wai su jagorance su, a zaɓe su su zama gwamna ko su zama wani abu. To yanzu mutane sai ku gane, mu ɗin da muke gaya muku ga namu gwanayen, ga wanda suka dace.